To, na farko dai ita wannan wato yarjejeniya ta Samowa, kamar da kai bayani, wani shiri ne da aka yi tsakanin ƙasashen wato Afirka da Caribbean da kuma mutanen Pacific, wato ƙasashen da ake ce a turanci ake ce ma OACPS a ɓangare ɗaya kenan. Sannan kuma akwai wato yarjejeniya tsakanin ita wannan OACPS, wannan ƙasashen da muka bayani, da kuma ƙasashen Turai da kuma waɗanda suke goyon bayanta. To, su ne suka haɗu aka sa hannu a wani agreement, wato wani yarjejeniya, a lokacin da ake taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 73 kenan. Akwai yarjejeniya guda 103 da aka yi akan wannan yarjejeniyoyin. Amma babban al'amari a ciki da za a fahimta shine an yi shi ne saboda a samu haɗin kai na ƙasashen duniya, wato abin da Turawa ke ce ma cooperation, a samu kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasashe, a samu kuma ci gaba wajen ɓangaren wato zamantakewa na mutane da kuma abubuwan da suka shahi yanayi. To, an yi wannan ne saboda a samu ci gaban zamantakewa tsakanin mutane, amma ba wai dan an yi shi saboda wata manufa daban kamar da mutane suke ta bayani.
To dama manufar nan kamar ɓangaren zamantakewa ne wasu ke ganin ta saba wa tsarin dokar Najeriya saboda zargin tana kunshe da batun masu neman jinsi ɗaya.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan al'amari ba haka yake ba. Ita Najeriya ta sa hannu ne ranar wato Juma'a da ta gabata kenan, 28 ga watan Yuni da ta wuce. Kuma kafin a sa hannun nan sai da aka kafa kwamiti. Shi wato wanda ke shugabancin wannan kwamiti din shine ministan kasafin kuɗi da sanata Abubakar Atiku Bagudu, amma kuma akwai ministan harkokin waje da kuma wato ministan shari'a, wato Minister of Justice. Sai da suka duba aka tantance cikin wannan ka'idoji guda 103 da aka shimfiɗa, sai da aka tabbatar da babu guda ɗaya da ya saba ma ko dokan Najeriya ko kuma dokan zamantakewa da muke ciki kuma namu wato al'adunmu haka. Misali, duk wani maganganu da ake na riɗi cewa wai an kawo wannan saboda wani abu daban can wurin, to gaskiya ba haka magana take ba. Najeriya da kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba za su yadda a sa hannu a wata doka da za ta jawo matsala ko kuma za ta saba ma dokokin da muke da su na ƙasar nan ko kuma al'adun da muke da su a ƙasar nan ba za a yi haka ba.
To kamar wasu na cewa me yasa a baya Najeriya ta ƙi amincewa da yarjejeniyar, me yasa sai yanzu?
Duk wani abu ai in ka ga ba amince da abu da ba aka dawo da shi, duk wani abu idan misali an duba an ga cewa akwai wasu abubuwa da suka saba ma dokokinmu, dole a tsaya a tantance su, a zare su, a fitar da su daga cikin wannan yarjejeniyar da za mu sa hannu. Yanzu kuma an kawo lokaci da aka tabbatar da lalle duk abin da aka saba ma hannu na farko ba zai saba ma dokokin ƙasar nan ba. Wato tsarin mulki namu da constitution namu da duk wata doka da muke ita a ƙasar nan bai saba mata ba. Duk wani abu da zai saba ma addinin mu, ina tabbatar maka cewa baya cikin wani al'amari, ba za a yarda da shi ba. Gwamnati ba za ta sa hannu akan abin da zai karara zai fito ya saba ma addinin mu ko ya saba ma dokan mu ko kuma ya saba ma al'adun mu, wannan baya ciki.
Barka da sauraron mu, muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke badawa a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta dai ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode.